Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda shi yan uwaye, wanga shine alkawalin Allah. Allah bai mai da iyayenmu baya ba, domin ya san irin wahalan da iyayenmu suka yi a bisa kanmu. Shi yasa yar uwa, kake wasa da uwarki idan tana raye, yi mata hidima, yi mata ƙoƙari, yi mata biyayya, ji mata. Haka kuma ne hatta mazajenmu waɗanda muka san ba su son su yi ma iyayensu biyayya, mu gaya musu, ko da iyayen ya suke ba su da kyau, su suka haife su. Domin Allah ya halicce mu kowa da halin shi. Ba ki duban halinta domin ita ne ba ta da hali yasa a tauye mata hakinta. Dole ne ko yaya take a bata hakinta kamar uwa ce, har Allah ya raba ku lafiya da addu'a. Har Allah ya raba ku lafiya. Ba wani halin da uwa ta yi Allah ya ce kada a mata biyayya, sai dai kada a bi ta idan ta ce ki shiga boka. Don wasu iyaye su suna ga son 'ya'yansu ne su nuna musu hanyar shiga boka, ko a za a taimake ta abin da zai kiyaye ta gidan aure, za a kai ta ko haihuwa ne a kai ta inda za a yi ta nemi haihuwa. Ku dai kenan yaran yanzu muka gaya muku, su ma iyayen suna da irin nasu. Allah ya ce ku yi musu biyayya kai da kafa, amma wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilman fala tuti'hima wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Haka Allah ya ce. Allah ya ce ku yi musu biyayya, amma idan suka ce za su yi fama da kai, za su ja ka, ka yi ma Allah shirka, ki yi ma Allah tarayya, a karbo miki ki zuzzuba mai, a karbo miki ki sa ƙarƙashin laferunki, a karbo miki ki sa mai don ki shanye hankalin shi, wannan umarni ne na uwa. Wasu iyaye wasu da suke yi. Allah ce wannan ne fala tuqihuma, kada ku bi su. Ku yi zama da su a cikin duniya da nagarta. Tana son abinci bata, tana son wurin kwanciya mai kyau, gyara mata wurin kwanciya mai kyau. Menene amfanin Allah baka arziki baka iya ka gyara ma ummanka wurin kwanciya mai kyau? Menene amfanin arzikinka baka ka ba ummanka abinci mai kyau ta ci? Menene amfanin arzikinka baka ka tufatar da ummanka in ta fito, ita kuma amfanin haihuwa ita kuma ta samu? She menene amfanin samu idan an ka samu? Duniya su ce sun samu, ka samu, amma uwarka da ta haife ka bata ga samun ka ba, bata ga samun ki ba, bata ga amfanin ki ke na rayuwa ba, amma iyayen wasu suna ci. To wanga shine kadan dai da za mu faɗi ne, mu sa hankali a cikin biyayyen iyayenmu, mu kula da iyayenmu, kan mu walakantar da iyayenmu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Haka Allah ce wa qada rabbuka, ka bayan ka kadaita Ubangijinka, Allah ta'budu illa iyyahu, kada ka bautata ma wani abu sai Allah. Kaka yadda shi dai shi kaɗe saya mai shi kaɗe, mutuwanki Allah, ciwonki Allah, lafiyanki Allah, samunki Allah, aurenki Allah, rashinki Allah, he komi Allah, Allah, Allah. Wa bil walidaini, Allah ce bayan ka kadaita Allah shi kaɗai, ba zobe, wani zoben da za a baki baki ko wani brown ko wani abu da zaki sa ya kare ki, wani abin da zaki sa yana kiyaye mayu da su wane ne dukka, ya'ani kina bautan wani abu koma bayan Allah kenan. Amma Allah ce in dai kin kadaita shi kade, to wanda ke bi shine iyayenku guda biyu. Ihsana, ku kyautata ma iyayenku, ku kyautata musu, kar ku walakanta su. Wa bil walidaini ihsana.
Allah ce a lokacin da ka girma ka iske dayansu, ahaduhuma aw kilahuma, ka iske ummanka ne ko babanka ne ka rayu ka iske shi, daɗin kai ne ki iske ummanki da babanki. Wata haife ta bata ma san ummanta ba, wata haife ta bata san babanta ba. Allah ya ce idan ka same su, to wala takul lahuma uffin, kada ki ce mata wani kalma uff, kamar ki ce oh misali. Wala kake kakka yi wasa ko kake wasa ki daka Mamman ki tsawa. Allah ce wa kullahuma qawlan karima, za ku yi magana da su, ku yi musu magana mai girma, magana mai kyau. Wala makin fai, makina da damuwa, me kike son ai miki? Ai miki wan baki gani, ai miki wan baki gani, kaina kike son kashe tukuna ki san kamar na miki da sauransu. A'a, tana ce baki mata ba, ki ce amma Allah ya kara miki hankuri, Allah bani miki, amma Allah bani miki. Domin wasu iyaye suna girma hankalinsu yana sakewa, wasu kuma iyaye hali ne da halinsu suke girma, domin wanda ya butulce ma Ubangiji shi ba zai gode ma Allah ba mutum ba. Yasa ko nawa ya karɓi bai taba ce alhamdulillah, shi yasa ko me kika mata ita bata gode ba, do har dai bata samu abin da ita take so ba, la Allah ƙarfe ki kuma bai kai wurin ba. Allah ce ku gaya musu magana mai kyau. Addu'an da za ku yi musu, ku shimfiɗa musu yani na abin nan kafaɗinku na rahma, yani ku kakkar da kanku ku ba su, ku kakkar da kansu ku na rahma. Manka tana magana ba ka cire abin nan muryanka kanta. Wani saboda matan shi ma sai ya zage man shi, saboda matan shi sai walakantar man shi, ke kuma yana miki daɗi kika manta kaman ke uwa ce. Ai wallahi sai da bra wani ko ai sai da wani nace ya tashin mata ya mata. Ke ma wata rana ‘ya'yanki she sun bari sarakonninsu sun miki. In dai kina da irin wannan hali, don ke ma uwa ce. Yana bani mamaki wani lokacin idan mace mata suna yin wani abu ma iyayensu ko sarakonninsu, ke kuma ki manta ke kuma uwa ce kina haihuwa. In kika yi ma ummanki aiki mace ta miki fiye ga wanda kika yi. Ina faɗi, ina ƙara faɗi kullum ma mata, abin da mu ba mu yi ma iyayenmu ba ma ‘ya'yanmu sun mana. To imajin wanda ta yi ma iya uwarta, in kika yi mata kin karɓi hadda canji. Haka kuma ne in kika yi ma sarakuwanki, wata sarakuwa ta gasa ki fiye ga yadda ke kika gasa sarakuwanki. Kika iya kukan karya in mijinki ya shigo don ya yi ma umman shi. Eh, shi ka so ma ummanka, sai ni daidai mana kullum dai ummanka kika ishe shi, kika san ina kika bi har ya manta da umman shi, ke ma haka za a manta da ke. Saboda shi mu yi ta sara muna duban bakin gatari, mu yi ta ma 'ya'yanmu nasiha, mu yi ta gaya musu idan mu mun sallaka rijiya da baya, la'alla kin sufa yanzu, la'alla ke babban kanki ne, ba ki da sarakuwa, amma 'yanki suna gidan aure. Mu musu nasiha su ji tsoron Allah cikin zaman gidan aurensu, su taimaka ma mazaje su samu aljanna. Mu musu nasiha, lokacin ke gwada mata tana gwada kamar yana gwada miki kamar yana gwada mata, ke kuma ta miki biyayya. Ba girman ki kaɗai za ta gwada ma mijinta ba, ya ga girman man shi, ya ga girman man shi, ya ga girman ki ke koma. Saboda shi yan waye, wanga shine hadisin da muka doki yau, insha Allahu Allah ya sa mana albarka ciki, ya ba mu ikon biyayyan iyaye, kai Allah ya sa mu cikin masu walakantar da iyayensu. Wasu ma iyayensu sun haife su don walakanci, ba su ma son a ce iyayensu kenan da suka haife su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin sharru waɗanda gobe kiyama za a musu aza, waɗanda su aka haife su ba su ke ɓoye suka doki sunan wasu ma iyaye suka sa ma kansu, don iyayensu laifinsu ne sun zama talakawa, ba su zama masu kuna. Da talauci ta haife ki, da talauci aka rene ki, da talauci kika kai inda munzilin da kika